أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙonsa Allah da ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka ganni daidai wannan lokaci ba tare da tsammani ko sanarwa ba, na zo ne na yi tsokaci akan wani raddi da wani wanda ake kira Abu Aman, abokin Baffa Hotoro, wa Dr. Idris, wanda zan sa abin da shi Dr. Idris ya faɗi, sannan kuma shi ma zan sa nasa, shi ma mu ji me ya faɗi. Wato har kullum mukan yi tambihi dangane da tsayuwa akan manhaji na ahli sunna. Dukkaninmu da mu da malamanmu ba mala'iku ba ne, ballantana a ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mukan yi kuskure, sukan yi kuskure. Idan mutum asalinsa da awa yake zuwa ga sunna, karantar da sunna yake, in ya samu kuskure, yanda ake mu'amalantarsa ko yanda ake mu'amalantar ɗan bid'a wanda asalinsa bid'a ya zo tabbatarwa, haka ake mu'amalantar wanda sunna ya zo tabbatarwa ya kuskure. Wannan mun yi wannan tambihin ya fi a irga, kuma har mun so a tattauna akan wannan ƙadiyya, ba a ba mu haɗin kai ba. To dama mun san za a zo wajen, za a zo wajen. Zan sa abin da dakta ya faɗi, sa'annan shi ma zan sa abin da ya faɗi. Ba shakka abin da dakta ya faɗi, ko ni bana tare da shi, kuskure ne, amma gurin mu'amalantarsa haka ya kamata a yi masa da irin kalmomi miyagu ƙazamai, wanda ni ban san ƙila ko a iya cewa shi dai ni ban san irin yanda yake kalmomin nan yayi wa 'yan bida'a kamar haka ba, ni ban sani ba. Shin haka shine gyara? Shin haka shine da a sunna dama? Allah ya sa mu dace. Ku tsaya in ɗan sa kowa ya ji.
Amma kuna ɓata lokacin ko waɗannan azzaluman shugabanni kuna kare su, har kuna cewa wai kar a zuga mutane a ɗauki makami. Za mu zuga, za mu zuga. In da azzalumi ne, jahili, matsiyaci, in za a iya kau da shi, a kau da shi. Kar ka kawo mana wani ra'ayin Barbahari, ba wanda ya aiko mana Barbahari. Ra'ayin sai faɗa, mu ma muna da namu, ba hadisi ba ne. Mu muna da aka san haka ba. In ka ce mana wai alaman cewa mutum ahli sunna ne a ga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari, to mu kuma abin da muke faɗa, alama ne na malami ɗan bid'a kaga yana yi wa shugaba addu'a kan mimbari. Muna da salaf akan haka, muna da salaf. Alama ne malami na bid'a ne ya riƙa yi addu'a wa shugaba kan mimbari a gaban jama'a. Saboda kan ka kana mana magana Albarbahari, wai alama ne cewa mutum ahli sunna ne wai in yana addu'a wa shugaba. To annabi ne ya faɗa?
To wannan shine bayanin da dakta yayi. Ku saurara kuma ku ji shi bayanin da yayi ko raddin da yayi.
له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan musulmi, kamar da kuka gani a rubuce, wani takaitaccen raddi ne da martani zuwa ga Dakta Bakawariji. Wannan bakin Bakawarijan dakta na nagarin Dutsen Tanshi a jihar Bauchi, Ya yi wasu maganganu masu mugun haɗari da cin mutunci da taɓa alfarma ta sunna Dutsen Tanshi. Ya yi cin to ka yadda daban musulunci da haka yan musulmi, kamar da kuka gani a rubuce, wani takaitaccen raddi ne da martani zuwa ga Dakta Bakawariji. Wannan bakin Bakawarijan dakta na nagarin Dutsen Tanshi a jihar Bauchi ya yi wasu maganganu masu mugun haɗari da cin mutunci da taɓa alfarma ta sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman musulunci da aka yi a tarihi wanda ya bar duniya.
Ana samun matsalar network, da Allah yana ɗan ɗaukewa, amma ban sani ba ko kunan baya ɗaukewa. In baya ɗaukewa, da Allah ta nan a gaya mu, saboda mu masa adalci, kada mu yanke masa abin da ya faɗi, sa'annan kuma mu sharhi akan abu. Da Allah idan ana samun matsalar network kamar yadda nan yake nuna mun, da Allah ku ɗan rubuta mun a comment, saboda mi masa adalci shi ma da yake magana, duk da cewa zage-zagen da ya da cin mutunci ba ma tare da shi kan wannan zage-zagen, amma mi masa adalci ya faɗi, kada mu yanke masa magana, sannan sai mu ɗora kuma me za mu. Yana ɗaukewa yadda aka faɗi ne ma na gani. Amma in yanzu ya tsaya, saboda mai adalci tunda wani za mu sa. Kuɗin wannan da Allah. Eh? To, in yanzu ya tsaya, da Allah ku yi magana. Ba na so ne wato shi wanda ya sa maganar mu zalunce shi, mu sa masa ya faɗi da bakinsa. Mu sa masa ya faɗi da bakinsa. Yawwa, to an ce ya dawo yanzu. Allah ya sa kai ya ɗauke. In ya ƙara ɗaukewa zan tafi kawai, sai in wannan bolin ya yi ƙasa. To network ɗin da yakan very, to gashi nan ba bolin sosai a yanzu ma, babu bolin sosai, ya tsaya yanzu ana ji tartar. To za mu ci gaba, za mu sa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kyauta. Ku tsaya mu sa shi.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan musulmi, kamar da kuka gani a rubuce, wani takaitaccen raddi ne da martani zuwa ga Dakta Bakawariji. Wannan bakin Bakawarijan dakta na nagarin Dutsen Tanshi a jihar Bauchi ya yi wasu maganganu masu mugun haɗari da cin mutunci da taɓa alfarma ta sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da kuma ɗaya daga cikin gaggagaggan malaman musulunci da aka yi a tarihi wanda ya bar duniya tun sama da shekara 1000 a duniya. Wannan bakin Bakawariji halakakke, batacce, lalatacce, Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi cin zarafi da ya fishe wa sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu wani a matsayinka na ahalus sunna ka tsaya ka nutsu ka ji maganar da mutumin nan ya faɗa, ka kuma yi adalci. Ba magana ne nake maka ta ɗan Bauchi ne shi ko ni ɗan Kano ne ni ba. In ma magana ne na ya ci ya yi ya fice wa sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In dai sunna kake kuma kishin Annabi sallama yasa kake sunna, son sunnar Annabi sallama kake da gaske har zuci, to ka yadda za ka iya raba gari da duk wani wanda ya taɓa sunna din, a sama yake ko a ƙasa, a Dutsen Tanshi yake ko a kwarin Dutsen Tanshi. Ba bambanci tsakanin wanda yake kan dutsen da wanda yake kan kwari, duka ɗaya, da wanda yake cikin kwari duk ɗaya ne.
Sannan za ka iya watsi da mutum in ka gane halakakke ne, yana iya taɓa sunnar Annabi, yana iya taɓa malamai magabata. Kada ka ce na kafa wannan karatu don taɓa mutuncin shi wannan dakta bakin bakawarije. Ka nutsu ka ji yadda shi ya taɓa alfarma da mutuncin ɗaya daga cikin malaman musulunci da ya bar duniya sama da shekara 1000. Amma wannan tsageren bakawarije, lalatacce, halakakke, ɓatacce, taɓaɓɓe, ya iya taɓa alfarmar yayyafi cewa sunar Annabi, ya kuma taɓa shi alfarmar wannan malami wanda shine al-Imam Albarbahari, wanda ya bar duniya ta hijira da sallama na 200 ko 300 da wani abu. Tun hijira na 328 wannan babban malami al-Imam Albarbahari ya bar duniya. Amma saboda tsageranci da rashin kunya da rashin mutunci da rashin albarka na bakawarijan Dutsen Tanshi, ya iya taɓa alfarmar wannan malami don ya nuna wa duniya cewa shi cikakken batacce ne, shi cikakken tsagera ne. To ni ban zo nan don nuna ma tsageranci ba, amma na zo nan nuna ma kishi na wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na zo nan kuma nuna ma kishi na wa salaf, kishi na wa magabata na ƙwarai. Imam al-Barbahari yana daga cikin ɗaliban ɗaliban Imamu Ahmad, ya yi karatu hannun ɗaliban Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a, ya yi karatu hannun malamai.
Ina jin wato duk abin da zai faɗi kuma sai dai ka ce zai ƙara ne akan wa'annan kalaman. Wato wannan bawan Allahn, yadda kuka ji ya faɗi cewa babu bambanci tsakanin wanda yake kan dutsen da wanda yake ƙasan dutsen, wannan magana ya maimaita ta cikin wani group wanda ni ina cikin group ɗin, haka dakta yana cikin group ɗin, Malam Bashir yana cikin group ɗin, haka da wa'insu daga cikin 'yan uwa duk suna cikin wannan group ɗin. Lokacin da ya faɗi wannan kalmar na babu bambanci gurin raddi da za a yi wa ahli sunna ko ɗan bida'a, na nace na ce sai an tattauna wannan mas'alar a ilimi, sai an tattauna ta a ilimi, amma wallahi aka ki. Kawai abin da na fahimta shine dakta a wannan lokacin ƙila ba shi aka yi wa amfani da miyagun kalmomin ba, shi yasa ƙila ya ƙi ba da goyon baya a tattauna. Daga ƙarshe dakta ma ya fita daga cikin group ɗin. To amma daman ni na san za a zo nan, ni na san za a zo, saboda duk mutumin da yake kan kuskure aka bar shi a cikin kuskuren ko akan wannan kuskure aka tafi a haka, to na san tabbas duk ba daɗe duk ba jima ba haɗa kai aka yi ba, baki aka haɗa, sai abin ya bayyana. Saboda gani yake shi wannan aƙida ne tasa, gani yake shi wannan fahimta ce tasa, yana ma da abubuwa da zai iya kare wannan fahimtar ko yana da hadisai a ganinsa. Matuƙar ba a tsaya an tutsiye shi ya bujuro da hadisan wanda za a tattauna su, shin suna bayuwa ga abin da yake na cin mutunci, na cin zarafi ga malama na sunna ko ba sa bayuwa, na tabbata aka tafi a haka za a tafi ne da kashi a jiki ba tare da an wanke ba. Kuma gashi hakan shine ya faru. Wato kamar yadda muke ƙara bayyanawa cewa dukkanin wani malami na sunna in yi kuskure, ba zuwa ake amanta da alkhairansa a ci masa mutunci, a zage shi, a ci zarafinsa ba, ba a haka. Wannan manhaji ne na khawarij. In muka duba hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cike yake da kula da mahasin na mutum yayin da ya yi irtikabin wata kabira ma, ko yayin da ya yi irtikabin wani abu wanda yake Allah ya hana, manzan Allah ya hana. Za mu ga hadisai suna nunawa cewa lallai abu kaza da yi ba daidai ba ne, amma saboda waɗansu mahasin nasa ba za a yi masa mu'amala yanda ake yi ga wanda sharri ne da shi gaba ɗaya ba. Wannan in ka duba kamar hadisin Hatib bin Abi Balta'a, ai ya fitar da sirri, ya fitar da sirri ga mushrikan Maka ai, wanda abin da ya kafirci ne, har Allah maɗaukacin sarki yake batu Yake magana dangane da irin wannan, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawadda. Allah yayi tsokaci akan wannan abu. Wanda amma mai manzan Allah yayi, yaya ya mu'amalance shi lokacin da ya wannan kuskure? Ya mu'amalance shi ne ta hanyar tunowa da alkhairinsa na baya. Dan da aka zo za a ɗau mataki a kansa, ai ya faɗi abin da ya yi na halattar yaƙin Badar, wato wani alkhairi nasa. Haka kuma Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, gurare da yawa mun sha karantowa yanda yake faɗi, akwai waɗansu daga cikin magabata ma sun aikata bida'a, sun zake wa bida'a, amma haka zaka ga yanda yake mu'amalantar su ba haka yake mu'amalantar 'yan bid'a zalla ba. Muna ta faɗi ba a ji, kuma mun ce a tsaya a tattauna, an ƙi a tsaya. Ni na san sai an zo nan wallahi. Kaga yanda yake amfani da miyagun kalmomi, yanda yake amfani da ƙazaman kalmomi, kai ka ce kwata-kwata shi dakta ba shi da wani alkhairi a rayuwarsa, kai ka ce bai yi da'awa wa sunna ba, kawai saboda a'a ya saba, saboda ya faɗi abin da shi wannan bawan Allah yake ganin cewa ba daidai ba ne. Ni ma ina tare da shi cewa wannan abu kuskure ne, amma in kuskure ne haka za a zo a ci mutunci, haka za a zo a yi amfani da miyagun kalmomi? Wannan fa shine abin fa da muke yaƙa, wannan shine abin da muke nusarwa. Amma waɗansu saboda son zuciya, saboda ai abin ba a kansu ake yi ba, ƙila anaiwa waɗansu wanda suna da matsala da su ne, ana ƙin a saurare mu, ƙila ma a ce ƙungiyanci muke, ƙila ma a ce ai ta'assubanci ne. To yanzu dai gashi an zo gurin, an zo wajen yanzu. Akwai wani wanda ya taɓa kirana, wani wawa, ya ce su yanzu sun yi ittifaki in dai an taɓa malaminsu, duk wanda ya taɓa shi za su zaɓo wani babba cikin malaman sunna su zazzaga su ci masa mutunci. To yanzu zan gani, yanzu ɗin nan wannan da ya zo ya ci mutunci, ya faɗi miyagun kalmomi, na ga malamin da za ka kafe ka ci mutuncinsa. Ko a'a, Rabi za ka ci mutunci, don na tabbata Sheikh Rabi yana da matsayi a wajen wanda ke magana. Shi za ka kafe ka ci mutunci kenan, ko kaka za ka yi? Jama'a, ana nusar da su zuwa ga abin da yake shine daidai, amma saboda son zuciya sun zama makafi, saboda son zuciya sun rufe ido. Kaga waɗannan miyagun kalmomin, ko da a ce ƙaddara kai baka san yana da wani alkhairai ba, wannan ta yaya za ka zauna matsayinsa na babba ka zo kana amfani da miyagun kalmomi? Kuma wannan fa shine wai da'awar fa, wannan shine da'awar, wannan shine kishin sunnar. Allah ya sa mu dace. Mu koma dangane da abin da dakta ya faɗi. Wato wannan magana da dakta ya yi na kan cewa haka, wato in dai shugaba azzalimi ne a yi ƙoƙarin kawar da shi, kaza kaza kaza, wannan a tafiyar sunna wannan kuskure ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda akwai hadisai waɗanda suka nuna cewa ko da shugaba zalunci ya yi, ko da shugaba cin dukiyarka ya yi, to kada ka sake ka zare yi masa ɗa'a daga hannunka, a'a, kakkai haka. Wannan hadisai sun nuna, kamar daga cikin hadisai ga wannan, wanda wannan hadisi al-Imam Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin sahih nasa da isnadi mai kyau hasan. Sannan asalin wannan hadisin kuma yana cikin Bukhari da Muslim, wanda an karɓo daga Ubada ɗan Samit, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yadda, yake cewa: isma wa ati' fi usrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin alayka wa in akalu malaka wa darabu zaharaka illa an yakuna ma'asiyatan. Yake cewa ka ji kai da'a cikin tsanani da sauƙi, cikin lokacin da kake da nishaɗi, Da lokacin da ba ka cikin nishaɗi. Ya ce kai ko da a ce ma sun ci dukiyarka ne, sun buge ka, sai dai kawai in saɓan Allah ne. Wannan hadisi asalinsa yana cikin Bukhari da Muslim. Sa'an nan in ka ƙara dubawa, ga wani hadisin shi ma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama na faɗi cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qila ya Rasulallah, afala nunabidhuhum bis-sayfi? Faqala la, ma aqamu fikum as-sala, wa idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu fakrahu amalahu wala tanzi'u yadan min ta'atin. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cikin wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne waɗanda kuke son su suke son ku, kuke musu addu'a su ma suke muku addu'a. An gane? Yace sa'an nan kuma sharri masharranta na shugabanninku su ne waɗanda kuke ƙinsu suke ƙinku, kuke tsine musu suke tsine muku. Sai aka ce ya ma'aikin Allah, shin bu za mu fito na fito da su da takobi ba? Faƙala, sai manzo sallama ya ce la, a'a, ma aqamu fikum sala. Kaga wannan shine ka'idar da manzon Allah ya bayar: ma aqamu fikum sala, ma aqamu fikum sala. Yace wa iza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu, idan kuka ga wani abu da kuke ki daga jagororinku, fakrahu amalahu, to ku kyamaci aikata wannan abin. Amma manzo Allah ya ce wala tanzi'u yadan min ta'atin, kada ku cizge hannu na da'a ga wa'annan su jagororin. Kaga a nan muhalli shahid, manzo Allah sallama ya ba da wato ƙa'ida, shine ma aqamu fikumus sala. Amma dukkanin wani abu na zalunci, dukkanin wani abu na ha'inci, dukkanin wani abu na kaza da ka duk Annabi sallama ya ce kada a yi fito na fito da su. Sa'annan a cikin wani lafazin wanda Annabi sallama ke cewa alaman waliya alayhi walin fara'ahu ya'ti shay'an min ma'siyati llahi falyakrah ma ya'ti min ma'siyati llahi wala yanzi'anna yadan min ta'atin. Shi ma wannan Imamu Muslim ya fitar da shi daga Auf bin Malik. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa dukkanin wanda aka sa masa wani shugaba, sai ya ga wani abu yana zuwa daga shugaban, ko shugaban yana zuwa da wani abu na saɓan Allah, ya ce to ya kyamaci abin da yake zuwa da shi na saɓan Allah ɗin. Amma ya ce lalle kada ya cizge hannu na ɗa'a wa wannan shugaba. Kaga a baya cikin hadisin da muka karanta ya ce wa in akalu malaka wa darabu zaharaka illa an yakuna ma'asiyatan. To duk wa'annan akwai hadisai wa'anda suke nuni cewa koda shugaba yayi zalunci, shi yasa in cewa shugaba azzalimi ne shikenan a kau da shi, a yi fito na fito da shi, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Sharaɗin da manzon sallama ya bayar ko ka'idar da ya ba shi ne ma aqamu fikumus sala. Lokacin da aka yi masa tambaya cewa afala nunabidhuhum bisayfi, shin bu za mu fito na fito da su da takobi ba? Manzo Allah sallama ya ce la, ma aqamu fikumus sala. An gane? A wani ruwaya ya ce matuƙar sai dai in kun ga kafirci ƙarara, to kaga shine nan. Amma matuƙar ba haka ba ne, zalunci aka gani, to babu yanda za a yi musu fito na fito. Matuƙar cewa baba kere da cin dukiya aka gani tattare da su, wannan ba za a ce za a yi musu fito na fito ba, kamar yanda hadisi ya faɗi. Sa'an nan kuma zance na al-Imam al-Barbahari, an gane, wanda ga littafin yanzu haka na ɗauko shi, ga littafin na ɗauko gashi, wanda a cikin wannan littafi Ga abin da shi al-Imam al-Barbahari yake faɗi dangane da zancen wato dakta. Gashi abin da yake cewa, ya ce: "Iza ra'aita ar-rajula yaɗu ala sultani fa'lam annahu sa'ibu hawa, wa idza sami'ta ar-rajula yaɗu lis-sultani bi salahi fa'lam annahu sa'ibu sunnatin insha Allah." Yace idan kaga mutum yana yin addu'a mummuna ga shugaba, ya ce to kasancewa wannan mutumi ɗan bida'a ne. Yace in kuma ka ji mutum yana yin addu'a kyakkyawa wa shugaba ta hanyar ya gyaru, ya ce to ka san wannan ma'abocin sunna ne insha Allah. Wanda ya faɗi dalilin da yasa ai ya faɗi haka, ya faɗi dalilin da yasa aka, saboda kaga dai shugabancin yana kan shugabancin, kuma bai daina jagoranci na al'umma ba. In ya gyaru shi zai rabauta. Matuƙar kaga musulmi ne, za ka yi masa fata ya rabauta, ya gyara, ƙila ta hanyar addu'ar ka Allah ya amsa, ya gyara, kaga yanzu zai gyaru. Sa'annan kuma al'umma su ma za su ji daɗi da wannan gyaruwar da ya yi. To kaga in ya zo ya ƙara kauce hanya, ya ƙara yankar jeji, ya ƙara ƙeƙashewa, wannan ƙeƙashewar kanku zai dawo waɗanda yake jagoranta, kuma shi ma ba zai rabota ba gobe alkiyama. Amma ta hanyar yi masa addu'a Allah ya shirye shi, ƙila ya gyara, ƙila ya rabauta, kuma ka so ya rabauta a matsayinka na musulmi, shi ma musulmi, ka so ya gyara, saboda gyarawar shi ya rabauta, sa'annan kuma jama'a ba su cutu ba. Kaga wanda shi ne ma'anar abin da shi al'imam al-Barbahari ya faɗi. Sa'annan Fudail bin Iyad, kamar yadda shi ma Imam al-Barbahari ya kawo dai a cikin wannan littafi, haka Fudail bin Iyad ke cewa: "Law kana li da'watun ma ja'altuha illa fi sultani, fa umirna an naɗu lahum bis salahi wa lam nu'mar an naɗu alaihim wa in jaru wa zalamu." Yace li anna jawrahum wa zulmahum ala anfusihim wa ala almuslimina wa salahahum li anfusihim wa lil muslimina. Shi ma nan al-Imam Fudail bin Iyad, Al-Fudail bin Iyad, wanda ɗaya ne daga cikin tabi'ai, yake cewa: "Law kana li da'watun", da a ce ina da wata addu'a wacce na san in na yi Allah zai amsa ta, ya ce ma ja'altuha illa fi sultan, da ba zan sanya ta ba sai game da shugaba. Yace fa umirna, an umarce mu, an naɗu lahum bis salahi, mu yi musu addu'a da gyara su gyaru. Kaga wannan fa umirna, irin wa'annan alfaz idan ka ji magabata sun faɗe su, ko da a ce baka ga hadisin ƙarara ba wanda mun karanta irinsa a baya, kaji sun ce umirna, an umarce mu, to abin da ke zuwa cewa lallai umarnin nan ta hanyar wahayi ne. Imma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya sahabbai, sahabbai kuma su gaya wa tabi'ai. Don haka kamar sunna ne a wajen su an umarce su, manzon Allah ya umarta. Haka ya ce an umarce mu mu yi musu addu'a da gyara su gyaru. Yace walam nu'mar, ba a umarce mu ba, an nad'u alaihim, mu yi musu mummunar addu'a. Sai ya ce wa in jaru wa zalamu, ya ce ko da a ce sun yi zalunci. Kaga wannan shine shi abin da wanda ya yi zage-zage ke hangowa cewa Dr. Idris a nan kuskure ya yi, saboda ai ya ba da ƙa'ida cewa in dai azzalimi ne a kawar da shi, a yi fito na fito, kenan za su zuga al'ummar. Kuma gashi abin da magabata suke faɗi, gashi kuma abin da muka karanta na wancan hadisin cewa wa in akalu malaka wa darabu zaharaka illa an yakuna ma'asiyatan, ko da a ce sun ci dukiyarka, kaga zaluncin kenan, ko da a ce sun buge ka, zaluncin kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai isma, wato ka saurara, wa ka yi biyayya. Kaga waɗannan hadisan su ne waɗancan waɗanda suke so su yi raddin suke kalla, da kuma wannan abu wato na athar da aka samu daga magabata. To amma hakan sai ya bayi zuwa ga zagi, Hakan sai ya bayi zuwa ga cin mutunci. Ta haka mai shi zai gyara, ta haka mai shi zai gyara, ta haka zai fahimta. Kawai sai a zo a zauna a ci mutunci, kamar ma mutum tun da Allah ya halicce shi ba shi da wani alkhairi, kamar tun da Allah ya halicci mutum bai taɓa ma zama Ahlus sunna ba. Kuma irin waɗannan alfaz ɗin in za ka bibiyi mutum ko ‘'yan bida'a baya yi wa. To wannan abin shine muke yaƙa, kuma ba za mu daina yaƙa ba. Mu ba mu hana ka ayo kowa raddi ba, amma ta hanyar a zo a manta da dukkanin alkhairin malami, a ci mutuncinsa, a zage shi, a aibata shi, wannan mu ba mu yarda da shi ba, kuma ba manhaji ne na Ahlus sunna ba. Na sha karanto zancen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda mai shi kila ijtihadin sa ne, yana ganin abu kaza daidai ne shi a fahimtar sa, yana ganin abu kaza da ya faɗi shine daidai. Kuma musamman ma shi karan kansa Dakta abin da yake cewa ai mu ma muna da magabata, yana ganin abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗi cewa su ma suna da wani magabata saɓanin abin da shi ya faɗi. To kaga kenan abu ne na abu na mas'ala da ya kamata a tattauna ta a ilimance ba tare da zagi da cin mutunci da aibatawa ba. Da sai a ce a'a, wa'anne ne magabatan naka, ka kawo su, ka zo da littafi ka karanta, mu ma mu zo da littafi mu karanta, a tattauna tattaunawa ta ilimi. Amma zagi da cin mutunci da aibatawa, wannan ba daidai ba ne. Wannan shine khawarijancin ma. Dan khawarij ne suke mantawa da alkhairai na mutum. Khawarij ne in mutum ya kuskure ba sa ba shi uzuri. Khawarij ne in mutum ya kuskure suke masa mu'amala irin mu'amalan mutum batacce, tun asali ma shi bai taba zama nagari ba. To kaga wannan manhajin khawarij ne, kuma mun sha faɗi, mun sha maimaitawa. Mu ƙarasa gashi yanda Fudail bin Iyad ke cewa law kana li da'watun ma ja'altuha illa fi sultan. Yace fa umirna, an umarce mu. Kaga wannan umarni ba wanda ke umarni in ba Allah ko manzon Allah ba. Yace fa umirna an nad'u lahum bis salah, ya ce an umarce mu yi musu addu'a da gyara su gyara. Walam nu'mar an nad'u alaihim, ba umarce mu mu ringa yi musu miyagun addu'o'i ba. Yace wa in jaru wa zalamu, ya ce kai wa in jaru wa zalamu, koda sun karkace sun yi zalunci, sun yi zalunci, koda sun yi zalunci. Sai ya ba da dalili ya ce li anna jawrahum wa zulmahum ala anfusihim wa ala almuslimina wa salahahum li anfusihim wa lil muslimina. Haka al-Imam as-Sabuni a cikin Aqidatu Salaf, an gane, a cikin Aqidatu Salaf Ashabul Hadis, shi ma ya faɗi ya ce wa yarawna du'a lahum bil islahi wat tawfiq was salahi. Yana faɗin magabata salaf na wannan al'umar, wa yarawna du'a lahum, suna ganin ayiwa jagorori addu'a bil islahi wat tawfiq was salahi, ayi musu addu'a su gyara, Allah ya gyara su, Allah ya saita su, ya datar da su, ayi musu addu'a. Yace haka magabata suke gani. Haka kamar yanda Anas ɗan Malik yake cewa nahana kubara'una min ashabi rasulillah, ya ce manya-manyan mu daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi sun hana mu. Kaga sahabbai sun hana mu na manzon Allah. Qala, ga abin da Anas ɗan Malik ke cewa, ya ce la tasubbu umara'akum wala taghushuhum wala tubghiduhum wattaqullaha wasbiru fa innal amra qaribun. Wato wannan asar al-Imam Ibn Abi Asim ya fitar da shi a cikin As-Sunna. Yace la tasubbu umara'akum, kada ku ringa zagin shugabanninku, wala taghushuhum wala tubghiduhum, ya ce wattaqullaha wasbiru fa innal amra qaribun. To kaga haka wannan shine abin da magabata suke kai. Amma idan wani malami ya kuskure ya ce a'a, ba haka ne suke kai ba, ba zagi za ka yi ba, ba cin mutunci za ka yi ba, ba miyagun kalmomi za ka ringa faɗi ba, abu za ka zube Ka faɗi fahimtar ka, ce wannan shine abin da nake ganin shine daidai. Amma kawai dan yayi kuskure sai ka zo ka ci mutunci. Ni wallahi na san za a zo nan, za a zo, saboda me shi yana ganin aƙidarsa ne haka, yana ganin fahimtarsa ne haka, yana ganin manhajinsa ne haka. Galiban kuma malima in dai asalinsu kyakkyawa ne, asalinsu sunna ne, ba ka yi musu fahimtar cewa ai suna sanin suka saba wa sunnar. Zalla ce wanda kowa yana iya samu. Kakan iya ka samu, nakan iya na samu, malamin ka yakan iya samu, malamin sa yakan iya samu. To idan aka same ta, ƙaƙa za a mu'amalanci juna? Ƙaƙa za a mu'amalanci wannan malamin? Za a zo ne a ci masa mutunci? Za a zo ne a aibata shi? Za a zo ne a zazzage shi? Ko za a zo ne a zuba mas'alar a tattauna ta tattaunawa ta ilimi, a kuskurantar da shi bisa yanda ake mu'amalanta ahli sunna, ba wai a kuskurantar da shi bisa yanda ake mu'amalanta ɗan bid'a ba. Ai kaji yana faɗi wai ba bambanci tsakanin wanda yake kan dutsen da wanda yake ƙasa. Wannan magana ya faɗi lokacin da muke cikin wannan group ɗin, cewa wai ba bambanci, yanda ake wa ɗan bid'a raddi haka ake wa ahli sunna raddi. Wannan magana ita ai ya faɗi. Nayi na yi na yi na yi a tsaya a tattauna aka ki. Kila a lokacin tunda wa'insu aka zaga ba datta ba, kila ni abin da na fahimta kenan, wa'insu aka zaga wanda a'a datta yana da matsala da su, to tunda su aka zaga a tafi ka a tattauna. Ni kuma na san sai an zo nan, na san sai an zo nan, saboda me shi yana ganin fa shi ba zai iya yin da'awar sunna in ba da wannan ba, saboda gani yake sunnan ne ma yin ma haka. Yana ganin in bai yi zagi ya ci mutuncin malami, ya aibata shi, ya faɗi miyagun, shi gani yake wannan shine sunnan ma, shine kishin sunnar, kai shine manhajin sunnan ma, haka ai yake gani. Kuma akwai waɗansu hadisai da ba su fahimta ba suke janyo su a matsayin dalilinsu. To inda a ce tuntuni mun sara kan ɗan macijin, da tuni yanzu ba a samu wannan iskancin ba. Amma da yake an tafi, to an zo wajen yanzu. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Shi yasa wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. In malami ya yi kuskure, to yi ƙoƙari ka gyara kuskuren, ka rakkaza a mas'alar, a abin da ya faɗi. Wani sai ka zage shi ko sai ka aibata shi, tunda dai malamin sunna ne, ka san ba lallai ne ya zo ya yi kuskuren ko ba lallai ne ya zo ya yi ganganci gurin dan ya saba ba. Musamman in ka ji malami shi ma yana da awai, yana da magabaci, abin da ya rage kawai ka ce to ya kawo magabacin, shikenan fa sai a tsaya a tattauna a gani, shin magabacin da ya kawo haka ne ko ba haka ba ne? Shin abin da ya faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne? Shin yana da hadisi kan abin da yake faɗi ko ba shi da shi? Za ta iya yiwuwa wani hadisi ne ya karanta, ƙila fahimtar da ya masa ya saba fahimtar magabata. Zai iya yiwuwa ƙila zance ne na wani magabaci ya karanta, ƙila wannan zancen baya bayuwa zuwa ga abin da yake da'awa. Sai a tsaya a tattauna, sai a kawo masa zantukan malama da suke gaba da shi. Wannan shine abin da ake yi. Amma irin miyagun kalmomi, ƙazaman kalmomi, irin aibatawa wai da sunan shine wai da a sunna, wala wannan khawarijanci ne, kuma ba za mu daina faɗi ba. Wannan ba daidai ba ne, ba za mu daina faɗi ba. A tsaya a yi da'awa a manhajin ahli sunna na haƙiƙa, ba manhaji na 'yan tasha ba, ba manhaji na khawarij ba. Wannan kuma shine. Sannan kuma zaka gani ai akwai yanda ai na faɗi, wani wawa da ya mun waya ai ya ce inda aka zagi malamin su, wai sai sun sa wai babban malami da ake gani yana da kima za su sa shi su zage shi. To yanzu ina jiran wawan nan da ya mun waya ya gaya mun wannan, ina jira ya fito ya samu wani malami da wannan shi Habibu ɗin yake gani da mutunci ya fito ya zage shi. Sai ka ji mutum yana magana kamar yana da ƙwaƙwalwa amma mahaukaci ne. Sai ka ga siffan mutum simi-simi yana magana, kai ka ce wannan yana da hankali, amma cikin zantukansa za ka ga ba shi da hankali. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Shi ya sa wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma tsaya in sa number waya, kila ko shi in yana nan ya bugu ya gaya mana cewa abin da ya shi ne daidai. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Allah ya nuna mana gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta. Wallahi ni na san za a zo wajen, wallahi na san za a zo.
Dan ba yanda za a yi mutum yana kan wata aƙida mummuna.
Malami ne da ake buga misali da shi a babi na riko da sunna.
Babu yanda za a ce a tafi da mutum ga kashi a gindinsa, sai dai a haɗa baki, amma ba wai a haɗa kai ba, ni na sani, sai dai a haɗa baki. Amma irin waɗannan fahimtoci in mutum yana da shi, tsayawa ake a tattauna, a kuskurantar da shi inda ya yi kuskure, a fahimtar da shi abu kaza ba haka ba ne, abu kaza ne haka. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace.
Da lazimtar manhajin magabatansa. Imam al-Barbahari da muka sani, kun sani a bakinmu, a bakin ran da yake kan dutsen da wanda yake kan kwari duka ɗaya, da wanda yake cikin kwari ɗaya ne. Sannan za ka iya watsi da mutum in ka gane halakakke ne, yana iya taɓa sunnar Annabi, yana iya taɓa malamai magabata. Tsaya ka nutsu ka ji maganar da mutumin nan ya faɗa ci, to ka yadda za ka iya raba ga ya faɗa, ka kuma yi adalci. Ba magana ne nake maka ta ɗan Bauchi ne shi ko ni ɗan Kano ne ni ba. Ini ma magana ne na ya ce Bauchi ne shi ko ni ɗan Kano ne ya adalci. Ba magana ne nake maka ta ɗan Bauchi ne shi ko ni ɗan Kano ne ni ba. Ini ma magana ne na ya ce ya fice wa sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In dai sunna kake kuma kishin Annabi sallama yasa kake sunna, son sunnar Annabi sallama kake da gaske har zuci, to ka yadda za ka iya raba gari da duk wani wanda ya taɓa sunna ɗin, a sama yake ko a ƙasa, a Dutsen Tanshi yake ko a kwarin Dutsen Tanshi. Ba bambanci tsakanin wanda yake kan dutsen da wanda yake kan kwari, duka ɗaya, da wanda yake cikin kwari duk ɗaya ne. Sannan za ka iya watsi da mutum in ka gane halakakke ne, yana iya taɓa sunnar Annabi, yana iya taɓa malamai magabata. Kada ka ce na kafa wannan karatu don taɓa mutuncin shi wannan dakta bakin bakawarije. Ka nutsu ka ji yadda shi ya taɓa alfarma da mutuncin ɗaya daga cikin malaman musulunci da ya bar duniya sama da shekara 1000. Amma wannan tsageren bakawarije, lalatacce, halakakke, ɓatacce, taɓaɓɓe, ya iya taɓa alfarmar yayyafice wa sunnar Annabi, ya kuma taɓa shi alfarmar wannan malami wanda shine al-Imam Al-Barbahari, wanda ya bar duniya ta hijira da sallama na 200 ko 300 da wani abu. Tun hijira na 328 wannan babban malami al-Imam Al-Barbahari ya bar duniya. Amma saboda tsageranci da rashin kunya da rashin mutunci da rashin albarka na bakawarijin Dutsen Tanshi, ya iya taɓa alfarmar wannan malami don ya nuna wa duniya cewa shi cikakken batacce ne, shi cikakken tsagera ne. To ni ban zo nan don nuna ba, amma na zo nan nuna ma kishi na wa sunnar Annabi salaf, kishi na wa magabata na ƙwarai. Imam al-Barbahari yana daga cikin ɗaliban ɗaliban Imamu Ahmad, ya yi karatu hannun ɗaliban Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunnah wal Jama'a. Ya yi karatu hannun malamai kuma takakken mu Ahli Sunna as-salafiyyin mun gaji karantar da waɗannan hadisai daga magabatanmu na wannan zamani irin su al-Imam al-Albani. Duk inda ka je ka nemi tarihin Imamu Nasiruddin Albani, ka nemi inda ka taɓa jin ya koyar da zaga da zagin shugabanni. Wannan zai nuna ma Idris Dutsen Tanshi makaryaci ne, ba da magabata ko ɗaya a tarihin duniya. Makaryaci ne Dr. Idris, maha'inci ne, mayaudari ne wa addinin Allah. Yana ƙarya ne amma bai san addini ba. In ya san addini, kafin mu tafi baya kan wanda ka zaga Imam al-Barbahari, mu yi tiris tun daga kansu Imam Nasiruddin Albani, sa al-Imam bin Baz, sa al-Imam Ibn Uthaymeen, ka gaya mana huɗubar su guda ɗaya irin taka da kake cin zarafin shugabanni. Ko kai ne ahlus sunna, su ba ahlus sunna ba? A anta a'lamu minhum am hum a'lamu minka? Su suka fi ka karatu ya kai bakin bakawarije halakakke Dutsen Tanshi, ko su kai ka fi su, ko su suka fi ka? Ba za ka samu ba. Ka tambayi Dutsen Tanshi ya kai ɗalibin da ke zama a huɗubarsa, in har addinin Allah kake nema. Ka tambaye shi ka ce, wai malam, irin huɗubar nan taka guda ɗaya nake so daga Muhammad Nasiruddin Albani, wacce ya yi ta akan shugabanni, ya ragargaji shugabanni, ba mu guda ɗaya. In kai Dutsen Tanshi ba maƙaryaci ba ne ba, maha'inci ba ne ba. Haka kai Dutsen Tanshi, ka ba mu huɗu ba guda ɗaya irin taka daga Bin Baz.
Mu huɗuba guda ɗaya daga Imam Ibn Usaimin, irin wannan lalatacciyar surutun da kake hawa kai akan mambari a matsayin huɗuba, wacce baka da buri. Shi yasa Hausar ka tafi larabcin ka yawa, saboda baka da abun faɗa in dai a addini ne da larabci. Ka tara jahilai a gaban ka, ƴan uwanka, kana training ɗinsu akan shugabanni. Ƴan uwa musulmi, yana cewa, yana kurin cewa shi ahlus sunna ne. Ga jagororin sunna na wannan zamanin daga baki ɗaya sun bar duniya ƙasa da shekara ko dai 20 ko wani abu makamancin haka, ko dai shekara 20 zuba wanda ya kai shekara 30 da barin duniya, duka cikin waɗannan malaman guda uku waɗanda su ne a alam na wannan zamanin a sunna. Su ma mun ga mu nake cewa mun gaji karantar da hadisan haƙuri kan zaluncin shugaba, mun gaji karantar da hadisan haƙuri.
Ina ganin zan sa number waya, zan sa number waya don duk karatun da na ina sa number waya. To kun ji yanda wayannan suke. Wato wannan shine yanda sunnar take, wanda abin da muke ta nunawa kenan. Shi yasa wato mutum baka jin zafin abin sai kai akaiwa, sai kai akaiwa ko malamin ka akaiwa. Kuma mu yanda muke ba mu keɓance waɗansu malama mun ce su ne wai malaman mu ba. A'a, mu ba mu keɓance wai in dai malami ne na sunna malamin mu ne. Kuma dukkanin wani malami, ba malamin da muke zuwa yi wa raddi matuƙar mun ga ƙimarsa a tafiyar sunna babba ne, sai dai irin waɗanda ba sa wuce sa'anninmu ba, ko mun san ba su da wani falala a tafiyar sunnar da za mu kalle ta har mu saurara musu. To irinsu kila kakan gani ba ma saurara mutum, amma muka yi mutum yana da khairat da yawa a tafiyar sunnar, mutum yana da juhud sosai a tafiyar sunnar, kuma ya yi mun gani nan dole ko kuskure ya yanda muke mu'amalantarsa ko za mu yi masa raddi, ba haka muke mu'amalantar wanda bai kai shi ba a cikin sunna kenan. Haka kuma in ka zo da 'yan bida'a da ahli sunna, kai ko da 'yan bida'an ma za ka ga irin waɗannan abubuwan zage-zage da cin mutunci wanda har takan kai ma wani ɗan bid'a ya samu dama isa a kama ka. Sai za ka ga ba koyarwar sunna ba ce, kawai hauka ne da rashin mutunci. To irin wannan abu muke cewa a daina. Waɗansu saboda son zuciya sai su zarge mu su ce wai ƙungiyanci muke yi. To idan ƙungiyanci muka yi, gashi mun yi akan malamin ka ai. Idan ƙungiyanci ne muke, to mun yi akan malamin ka shi ma, mu ma mun zama ƴan ƙungiyarsa kenan. Ha kawai in daidai ne ka ce daidai ne akan kowa, in ba daidai ba ne ka ce ba daidai ba ne akan kowa, wannan shine. Amma saboda son zuciya sai ka ga me shi fa ya fahimci abin da ake fa nufi. Kila ko wani ya ce ai mun ce ba a raddi kwata-kwata. Waye ce ba a raddi ai kwata-kwata? Mu ma ba mu raddin ba. Kila tun kafin ka yi mun yi, amma da muka yi a raddin da muka yi ka isa ka zaƙulo wannan. Ko da yake akwai wani shashashen yaro da na ga wa'yansu sun turo shi, wani shashasha, wallahi daga ƙarshe ma da aka ce wai mahaddacin Alƙur'ani ne, wallahi sai da na ji kunya. Allah suka turo shi Peace da Awa Media, wani shashashen yaro suka sa shi wai aramma ne. Zance na hauka na jahilci da yarinta. Ya ce wai haka wai na zo wai na zazzagi Dr. Idris a raddin da na yi masa. Da za ka kashe shi ka ce ya ka zagin bai isa ya ka ba. To in ba wannan wawan yaron ba da Peace da Awa suka turo shi da wa'yansu malama kan ɗan rikicin da ya faru haka na jagorancin Ghana, to in ba wannan wawan yaron ba, to ni ban ji wanda zai zo ya ce wai na zazzagi wani babba ba, sai dai irin wannan wawayen yara da ake turowa. Shi yasa da suka turo shi ina tashi ai shi ban masa ba, pejin ne attacking ai, saboda shi bai kai in kula shi ba. Amma pejin, ko da mai pejin ba ɗalibin ilimi ba ne, to ai yana tare da waɗansu malama in na hari wa pejin haka kuma na yi. Tunda shi wawa ne, in kana jin mazancensa yadda ke faɗi, banda wauta ba abin da yake furtawa. Har da cewa wai a Najeriya wai in ba digiri ne da kai ba, wai kana ma da digirin sai dai a baka kiran sallah. Wai su Ghana su ne nan suka sassaki abin, saki barkatai haka, ko wace kalma mai kama da haka.
Wai har suka bar abin ma har wa'yansu suke haurowa wai daga wai Najeriya, har ma suke samun dama. Wai amma a Najeriya ba a isa a baka wani ai matsayi ba. Wai sai kana ma da digiri sai a baka wai kiran sallah, wai ladani. Haka ya ringa wauta cikin zantukansa. Nan wanda bai san ni a Lagos, tunda na fara zama a Lagos har yanzu 'yan Ghana ne suke jagorancin shugaban ƙungiyar Izala ta Ghana. A wannan ta Lagos 'yan Ghana ne. Sheikh Imam Bukhari ɗan Ghana ne, haifaffen Ghana, kai suna da alaƙa da ma kenan. Haka na yanzu da aka sa Sheikh Suleiman ɗan Ghana ne, Ghana ma ɗan Accra ne, amma wawan yaron nan ya zo ya zauna suka turo shi. Nan wa'insu wawan yaron nan ya zauna ya ringa cewa na zagi waye. To ban da shi wannan wawa, ni ban ga wanda zai ce na zo na zauna ina wani babbar raddi wai na zazzage shi ba ko na ci masa mutunci, in dai ban da wannan wawan yaron ɗan Ghana. Shi yasa da yayi da na tashi ni kuma shi ban yi masa ba, sai ne attacking ɗin pejin. Sannan da ne attacking ɗin pejin kuma saƙona ya isa. Amma da na tsaya tanka irin wannan wawayen yaran jahilai, to kenan na zama ɗaya da shi kenan. Kuma wallahi zaka gan shi kamar mutumin kirki da gemu haka, amma fikirarsa ta wawaye ce. Sai ya koma ma kamar ƙabilanci ne, kamar wato ɗan Ghana ne da ɗan Najeriya. Bayan ni a wajena ba na tantancewa, iyaka ƙoƙarinka a tafiyar suna, iyaka ƙimarka, ɗan Ghana ne kai ko ɗan Najeriya ne kai, ɗan Najeriya ɗan Sakkwata ne kai ko ɗan Bauchi ne kai ko ɗan Katsina ne kai ko ɗan ina ne, kwata-kwata ni bana warewa. Iyaka jajircewarka wa tafiyar ka sunna, ko daga ƙarshen duniya kake, wallahi kafi min wanda yake mahaifata, wanda yake garina. Amma wawan yaron sai ya ringa cewa ai su ne ma suka ma sake. To daga ƙarshe dai sai na fahimci kamar ina jiyo ƙanshin so suke in tanka su zagi Malam Anas. Eh, kawai sai na fahimci haka saboda na fi su, tunda wawaye ne suka turo wawa. To banda shi ne ban taɓa ganin wanda ai ya zo ya ce ko na zagi wani malamin sunna gurin yi masa raddi ba, sai dai na sa abin da ya faɗi a sikeli kuma na warware. Wanda haka ya kamata mutum ka yi. Amma ka zo kana cin mutunci da miyagun kalmomi da ƙazaman kalmomi, wai da sunan raddi wai kake yi. Wannan shine raddi? Wannan shine raddi? Ka sa abin da mai shi ya faɗi a fefe, ka kawo dalilanka, ka zube, ka bar jama'a su yi alƙalanci ba tare da ka zage shi ba, ba tare da ka aibata shi ba. To wannan abun muke ta nusarwa, wannan abun, saboda mun san za a zo wajen. Babu yanda za a yi ka haɗa kai, sai dai ka haɗa baki da wanda shi gani yake manzan Allah ne ma ya koyar da shi haka. Haka suke kawowa wai daga cikin hadisan da suka fahimci cewa ka zo ahli sunna yayi abu ka ci masa mutunci, wai hadisin Jabir wanda Mu'adh yayi sallah a bayan manzan Allah ya tafi limanci a wajen mutanensa, wanda manzan Allah ya ce, shin kana so ka zamanto fitinanne ya Mu'az? Suka ce wai ga manzan Allah ya kaurara, wai ga manzan Allah ya kaurara. Da haka wannan shaida ce akan in malami babba wanda jagora ne cikin tafiyar sunna ya kuskure, to ka zo ka kaurara masa, ka ci masa mutunci. Wannan kuma shine mai yin wannan, shine goga mai yin wannan, shine cikakken ahli sunna mai yin wannan, shine mai kishin sunna mai yin wannan, shine baya tsoron kowa. A'a, amma a wajen masu hankali mai yin wannan wawa kenan, mai yin wannan jahili kenan a wajen masu ilimi. Amma wayanda ba san abin da suke ba, shine irin wannan shirman ai yake a wajen su karatu ko yake a wajen su raddi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Shi yasa wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne, kuma muna ƙara faɗi. Kuma dukkanin waɗanda ko wawayen da suke cewa ai za su fito su zazzagi wani malami in an zagi wani malamin su, zaka ga yanzu ba wanda ya isa ya fito. Za su uwa ba su ji ba. Kaga wannan cin mutuncin da wannan yaron ya zo ya yi, to za su toshe kunnensu, kuma wallahi sun ji, sun ji kuma Kuma ya kai zuwa gare su, amma zaka ji sun yi shiru saboda su ɗin tsoron wa'annan suke ji. Eh, mu ne saboda mu ba ma zagi, mu ba ma cin mutunci, mu ne ba sa tsoro. Sai ka ga me shi ya zo yana shagube, amma wa'annan da ka gansu sun ji ba su ji ba fa, suna sana kuma saƙon ya kai zuwa gare su. To amma saboda suna tsoron su sai kaga sun yi shiru. Ai na gaya muku wani wawa da ya kira na, ai ya ce in aka ƙara zagin wai malamin su, wani ne suke cewa ya zagi ai malamin, to sai aka wannan ai mun yi ittifaki. To ittifakin yayi amfani a nan. Kun dai ji irin kazaman kalmomi da ya fito yake faɗi. To na gani wani malami ne za ku janyo na sunna ku zage shi. Su dai wa'annan irin jajirtattun malama da suke ganin cewa suna ƙarƙashinsu shine irin Sheikh Rabi. Sheikh Rabi. Eh, to na ganin Sheikh Rabi din za ku zo ku kafe ku zaga, kowa za ku zaga. Gaskiya fa ɗaya ce fa, daga ƙinta fa sai ɓata fa. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Kawai in za ka karɓi gaskiya, ka san kana kuskure, ka karɓa ka gyara, shine kawai. Amma irin wannan shirman, irin wannan cin mutuncin da rashin tarbiyyar, wai da sunan shine sunna, kai ka san ba mai hankalin da zai ɗauka. Eh, ba mai hankalin da ke ɗauka. In kuma ka game shi ya goyi baya, to dan ba shi aka yi wa ba kenan, wa'ansu aka yi wa ba shi ba. Kaga akan wa'ansu shi ba ruwansa, sai ya biye ai ta yi. Amma in aka yi masa shi a kansa ne, to yanzu zaka ga ɓacin rai. To kaga wannan ba mumini ba kenan. Mumini shine ke sowa ɗan uwansa abin da yake sowa kansa. Ba ka so a ci mutuncin ka, to kakka so a ci mutuncin wani. Ba ka so a zage ka, to kakka so a zagi wani ba kai ba. Kuma in an zagi wani ka nuna fushinka, to wannan shi ke nuna cewa in aka zage ka wani zai nuna fushinsa. Amma in aka zagi wani ka ji daɗi, tunda ƙila ai kuna da saɓani da shi, sai an zage ka ne sa'an nan kuma za ka nuna ɓacin rai, to wannan ba mumini ba kenan. Allah ya sa mu dace. Ga number waya nan, eh, ga number nan na sa ta WhatsApp. Ban sani ba, ƙila za a iya samun waɗanda za su ce sun yi daidai, ko su karan kansu su bugo su ce daidai suka yi wannan zage-zagen da cin mutunci da sunan raddi. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Ga shi nan na sa number ta WhatsApp, kawai ake kira. Allah ya ganar da su in masu ganewa ne. Amma irin wannan rashin mutuncin da sunan sunna, babu yanda za a yi wannan abu ya zamanto sunna, babu. Babu yanda za a yi wannan abu ya zamanto sunna, irin wannan cin mutuncin da zage-zagen. Nan ka ji mutum washe ɗan wa'yansu kalmomin ma shi yake faɗi, ko da a tasha baka jin su, wai da sunan rigan malinta kenan, da sunan kishin sunna, da sunan raddi wa wani malami. Irin wannan rashin tarbiyyar. Kuma irin wa'annan su ne wa'anda suke kishin sunna, su ne jajirtattu a tafiyar sunna. A wajen wawa kenan, a wajen mahaukaci. Amma a wajen mai hankali wa'annan sokaye kenan. A wajen mai hankali wa'annan wawaye kenan. A wajen mai hankali wa'annan ba su san ma me ake nufi da sunna ba. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Yasa kamar yadda kuka ji mun karanto hadisai waɗanda suke nuna haka, haka kuma mun karanto athar waɗanda suke nuna haka. Kila wani ya iya kawo shubha ya ce ai waɗannan hadisan ai suna magana ne akan shugabanni na musulunci, ai iyakacin athar ɗin nan ana magana ne akan waɗanda suke jagoranci a daula ta musulunci, amma waɗanda ba sa cikin daula ta musulunci a iya musu irin wannan abe baɗan. To shi karan kansa in ka duba maslaha na a ce kai yanzu ka fito, a fito a ce sai an kau da shugaba, to in dai a nan za ka iya cewa maslaha ta ce kada a yi, to ka sa musulunci. In dai za ka iya cewa a'a, a kalli maslaha, ƙila ba ku da ƙarfin da za ku iya kau da shi, ƙila za ku yi asarar rayukanku ne, wala tulqu bi aidikum ila tahluka za ta zo, ƙila za ku cutar da waɗansu ne, kuma ƙa'ida tana nuna kada ka cutar da wani.
La darra wala dirar. Haka ko wannan ka'idar. Haka mutuƙar zaka faɗa ka to ka sa addinin musulunci a ciki. Matuƙar zaka ce za a kalli maslaha, to maslaha addini yake kalla. Wannan yana daga cikin maqasidu shari'a. Akan duba masalih. In dai zaka ce maslaha zaka kalla, ai to in mun ce zami kaza a matsayin mu na musulmai da ba mu da kaza da ba kaza, ai maslaha mu bashi a haka, to ka sa musulunci a ciki. Shine wannan abin da yake faruwa. Allah maɗaukacin sarki ya sa mu dace. Amma wannan ba daidai ba ne. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Kuma wannan ba tafiya ce ta sunna ba. Ga wani yayi kira. Allah ya sa mu dace. Ga wani yayi kira na, shi yasa gashi nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da ɗan uwa, da wa muke magana?
Magana Rabi'u ne daga garin Bauchi.
To sanda zuwa Malam Rabi, muna jin ka.
Yawwa, Malam Alkanawi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, Allah ya sa mu dace.
Wallahi na kira ne kawai saboda na addu'a. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Allah ya biya, Allah ya biya.
Allah ya sa mu dace. Amin.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Allah shine wannan zancen gaskiya ne. Eh, zancen gaskiya ne. Eh. Ina ganin zan tashi. Amma irin wannan cin mutuncin da zage-zage wala ba sunna ba ne. Kuma ba koyarwar malamin sunna ba ne. Eh, kawai tashanci ne da cin mutunci da waɗansu suka gada suka shigo da shi tafiyar sunna. Kuma ni na san za a zo nan, tunda mai shi yana ganin hakan ma addini ne ya koya masa yayi haka. To in dai an tafi a haka, na san za a zo. Matuƙar ba a tsaya an fahimtar da shi kuskurensa ba. Hakan nan na ce a cikin wannan group ɗin ina sai an tattauna. Daga ƙarshe Dakta fita ya ce mu ba dan Allah ai muke ba. Saboda a'a, mun ce kada a tafi da kashi, a tsaya a tattauna mas'ala. Me shi ya kawo dalilansa a warware. Haka ai aka tafi. Shi ma wannan da ya zage-zagen ya fita, Baffa Hotoro sai ya fita, sai suka je suka haɗe su su uku. To gashi an zo wajen. Mu har yanzu suka ban mu a ciki har yanzu. To gashi an zo wajen. Saboda ai sai dai a ce haɗa baki, ba wai haɗa kai ba ai. Matuƙar mutum yana da abu, yana ganin addini ne ma ya koya masa hakan. Yana ganin shi manzon Allah ne ma ya umarce shi yayi wannan zage-zagen. Yana ganin hanyar magabata ne wannan zage-zagen. Saboda wani abu da ya fahimto na hadisai ba a tsaya an fahimtar da shi ba, a tafi a haka. Ni na san sai dai haɗa baki za a zo wajen, kuma gashi an zo. Shi yasa irin wannan rashin mutuncin da zage-zage wallahi ba addini ba ne, kuma wallahi ba manhajin Ahlus sunna ba ne. In malami kaga yayi kuskure, to ka zo ka sa mas'alar da ya tattauna yayi kuskure, ka faɗi dalilanka. Shi ma Allah ya haska zuciyarsa ya gani, ya fahimci cewa tabbas fa kuskure ne. Amma shi ɗan adam ne, ba mala'ika ba ne. Ka zo ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka taimaka wa shaiɗan. Ai so kake ya gyara. In ya gyara, kai ka samu lada, mabiyansa ka samu ladansu. To amma ka zo ka ci masa mutunci, ka zazzage shi, ka aibata shi, ka nuna ma bai taɓa zama Ahlus sunna ba. Ka ji fa, wai bai ma taɓa zama Ahlus sunna ba. Wato lokacin da kake tare da shi, wato munafintarsa kai kenan, ba Ahlus sunna ba ne. Ka san lokacin ba Ahlus sunna ba ne, amma ka zamanto tare da shi, ka kai ma nan ka yi munafunci kenan ko? Shine mana, in dai ba Ahlus sunna ba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirye su. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.